نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10 ga watan shekara ta 1439 hijiriya, wanda shi ne ya dace da 29 ga watan 12 shekara ta 2017 miladiya. Muna darasi na 30 daidai a cikin wannan littafi mai albarka na Al-Fusul fi Sirati Rasul sallallahu alaihi wasallam na Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi wa. In za a iya tunawa, mun gama bayani akan yaƙin Uhud ko? Yau za mu tashi akan wani yaƙi da ake ce da shi Ghazwatu Hamra al-Asad. Ghazwatu Hamra al-Asad. Malam ke cewa lamma asbaha yawmul ahad ندب رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمين إلى النهوض في طلب العدو إرهابا لهم. وهذه غزوة حمراء الأسد، غزوة حمراء الأسد. وأمر أن لا يخرج معه إلا من حضر أحدا، فلم يخرج إلا من شهد أحدا سوى جابر بن عبد الله رضي الله عنه، فإنه كان أبوه استخلفه في مهمته وفي مهماته، فقتل أبوه يوم أحد، فاستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخروج إلى حمراء الأسد فأذن له، فنهض المسلمون كما أمر صلى الله عليه وسلم وهم مثقلون بالجراح حتى بلغ حمراء الأسد وهي على 8 أميال من المدينة. وذلك قوله تعالى: الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. مر معبد بن أبي معبد الخزاعي على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه فأجاره حتى بلغ أبا سفيان والمشركين بالرحاء، فأخبرهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه قد خرجوا في طلبه، ففت ذلك في أعضاء قريش، وكانوا أرادوا الرجوع إلى المدينة، وثناهم ذلك واستمروا راجعين إلى مكة. وظفر صلى الله عليه وسلم بمعاوية بن المغيرة بن أبي العاص، فأمر بضرب عنقه صبرا، وهو والد عائشة أم عبد الملك بن مروان، فلم يقتل فيها سواه. Yaƙi na gaba da aka yi bayan Uhud, wannan yana cikin yaƙon da aka yi tsakanin yaƙin Uhud da Ghazwatul Muraisiya. To akwai yaƙin Hamra'ul Asad. Za mu ji meye Hamra'ul Asad. Yayin da manzon Allah ya wayi gari ranar Lahadi, sai ya ainihin wato zaburar da musulmi, ya ce su yi ƙura su tafi neman abokanan gaba. Labari ya zo masa cewa ashe yaƙin ba a gama shi ba, shi abokanan gaba suna can sun kimtsa, sun shirya, suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sabon sa ruwa a jallo za su kashe. Da wasu ƙarshen warwarar matsalar su shine kisa. Ina za su samu Annabi su kashe? An yi ta bibiyar wannan bawan Allah, za a kashe, za a kashe, amma wallahu ya su minan nas, Allah ya kare shi daga mutane, Allah ya bashi da.
Ya ce to kafin su neme mu, mu neme su, don tsoratar da su abokanan gaba, su sani cewa musulmi ba kan wallasa ba ce. Wannan shi ne yaƙin da ake cin shi Hamra'ul Asad. An dawo Uhud, ana dawowa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a kimtsa ta, saboda labari ya zo masa, to in suka zauna a nan to su ma sun shiryo za su tafi su tarar da su. To amma a lokacin Annabi ya ce to kar wanda ya fita ya bi ni wannan yaƙi in banda wanda ya je yaƙin Uhud ba. Da sauran zafi-zafinsa wanda da shi muka dawo daga Uhud bai yi sanyi ba, to da shi za mu tafi. Ba wanda ya fita tare da shi a wannan yaƙi sai waɗanda suka je Uhud. Kar ku manta akan kallon Uhud ɗin nan abin da aka yi, an kashe mutane da yawa. Sun taho da wannan jimamin na an kashe musu ‘yan uwa wajen mutum 70 in ban da bin umarnin Allah ba malam. Sai kuma a lokacin kuma ana dawowa a lokaci kuma a tashi a fita wani guri. Wataƙila ka dawo, wataƙila ba za ka dawo ba. Amma tun da bin umarnin Annabi ne ya zama wajibi, ya zama tilas. Sahabbai sun yi rawan gani ƙwarai da gaske, sun yi ƙoƙari. Don mu ne sai mu ce haba, ko huta ba a yi ba. Jiya jiya nan aka baro kaza, yanzu aka koma. Sai Jabir bin Abdullahi shi bai je yaƙin Uhud ba, amma Annabi ya mai izini an tafi Hamra'ul Asad da shi. Me yasa Jabir bai je yaƙin Uhud ba? Babansa ne ya sa shi aiki. Ya ce masa kaga ina da 'ya'ya mata ƙanana, ka tsaya ka kula da su, ni zan tafi yaƙi, kai kuma ka kula mana da gida. So wannan ya sa bai je ba, kuma ya masa wasiya ce kuma ina ganin ina daga cikin mutanen da za a kashe su a yaƙin nan na Uhud da farko farko. So in na mutu ka biya mun basussuka na, sannan kuma ka kula da ƙannen. Wannan shine wasiyar da Abdullahi bin Haram, baban Jabir bin Abdullah, ya yi wa Jabir kafin ya tafi yaƙin Uhud. Kuma wannan shine dalilin da ya sa Jabir yana so ya bi bai je yaƙin ba, don ya tsaya kula da umarnin mahaifinsa da kula da gida. Kuma haka aka yi, ana zuwa yaƙin ba a daɗe ba ana farawa, shi dai wannan dattijo aka kashe shi. Ya bar wa Jabir yara ƙanana mata kuma, kun san mata sun fi rauni, da a bar maka ƙanne maza da mata, to gaskiya maza sun fi sauƙin sha'ani. Dan namiji in ya ɗan ɗaga ya je ya nemo na kansa, amma mace tana gida, tana daɗa girma ma ana daɗa tsare ta a gida kar ta fita, sai dai a yi mata komai. To shi yasa duk wanda yake da ƙanne mata a gidansu shi yake kula da su, abun a taimaka masa ne kuma abun a tallafa masa ne. A lokacin da suke da wannan shekarun na sun maza ne, wani zai fice je buge bugensa, za ga yana ɗan zuwa wani wuri yana ɗan sana'a yana samu, ita ba ba inda za ta je. To a kula da mata, to shi ne ya tsaya yana kula da su. Fa innahu kana abu sallafu fi muhimmati. A rana aka kashe mahaifinsa, da Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi dama, lokacin ya nemi dama ya fita. Jabir ya ce ya Rasulullah, ban samu zuwa Uhud ba, ai mun izini ni ma in je Hamra al-Asad. Ka duba yaƙi ba, yaƙi na annabi, amma lallabawa suke suna so Annabi ya ba su dama saboda imani, saboda imani. To sai Annabi ya masa izini, shine fa adina. Musulmi suka yi kura kamar yadda Annabi ya umarce su a lokacin wahum musaqqaluna bil shira, sun yi nauyi da raunuka, wani yana da gishi, wani ga jini yana zuba, wani an sare shi, wani an fasa kansa, wani an karya haƙoransa. Suna cikin wannan raunin ba. Ciwuwukan da suka aka ji musu a Uhud ba su warke ba a lokacin take Suka kama hanya suka fita, suka tafi Hamra al-Asad. Ba imani ba, kaga wannan ayyuka wanda zai yi. Tsakanin Hamra al-Asad da Madina, sunan wuri ne Hamra al-Asad, akwai mil 8, ya kai mil 8, kamar yadda malaman sirar suka faɗa, Allah ya musu rahama. Mil ba kilomita ba. To wannan shine Allah ya saukar da wannan aya ta cikin Ali Imran, aya ta 172, yana yaban sahabbai: alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Sahabbai su ne wanda suka amsa wa Allah, suka amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suka amsa kiran Allah, suka amsa kiran Annabi a lokacin da rauni ya same su, min ba'di ma asabahum al-qarh, bayan suna cikin rauni, raununuka da ciwuka na yaƙin da aka je na Uhud. Amma da Allah ya kira su ce mun amsa, da Annabi ya kira su ce mun amsa. Lilladina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Allah ce wanda suka kyautata a cikin su, suka ji tsoron Allah, to kuma suna da lada mai girman gaske. Kaga nan Allah ya ambaci annabi, sahabbai da cewa sun amsa kiran Allah, sun amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbatar musu da lada mai girman gaske. Wannan ya nuna wani abu, yana nuna mana imanin su da ainihin wato jajircewarsu da kuma da su, kamar yadda za mu yi bayani na gaba insha Allah. Akwai wani mutum mai suna Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai, ya zo wuciya ta wajen manzo Allah da shi da mutanensa. Annabi ya ba shi kariya har sai da ya je wajen Abu Sufyan da mushrikai a wani wuri da ake ce da shi Ar-Raqa. Umar na Ma'bad bin Abi Ma'bad al-Khuzai ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi fa ajarahu hatta balaga Abu Sufyan wal mushrikin bil Raqa fa akhbarahu. Sai ya je ya ba su labari da Abu Sufyan da shi da mushrikai, sai ya je ya ba shi labari ko ya ba su labari cewa ai ga Muhammadu nan da shi da mutanensa suna neman ka kai Abu Sufyan da kai da mutanenka. Wannan magana da ya gaya wasu Abu Sufyan sai ta ainihin wato karya ainihin wato gabansu ko ta raunana su, su Qurayshawa ɗin. Kuma sun kasance sun yi nufin za su koma Madina ne, za su arju a radu arju a ilal Madina. Wannan ya hana su su koma, sai suka juya suka tafi wato Makka. Wannan a hanya kenan abin ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya datar da shi bi Muawiya ibn Mughira ibn Abi al-As, wani kafiri dama ana neman sa, ana neman shi, yayi yaudara, yayi ha'inci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ribata, ya rabauta da samunsa. Annabi ya ce ku sare wuyansa kula, shine wa daraba wa amara bi darbi unuqihi sab'a. Ba wani dogon labari, ya ce ku sare shi. Shine mahaifin Aisha, mahaifin Aisha, mahaifiyar Abdulmalik ibn Marwan, wannan sarki. Shi wannan mutum shine mahaifin matar Abdulmalik ibn Marwan. A wannan yaƙin da baki ɗaya na Hamra al-Asad ba wanda aka kashe ba wannan mutum ba, shi kaɗai ne aka wato aka kashe, tunda sun juya su Abu Sufyan. Kaga ga wanda ya je ba da labarin kenan ko ya zo wajen Annabi ya ɗan ba shi kariya. An ce kariya a ɗan ba mutum wani security, kar a taɓa shi, a ƙyale shi. Cikakken bayanin Hamra al-Asad shine kamar yadda malaman al-Ghazwat wa Saraya suka ba da labari, suka ce wannan dai yaƙi yaƙi ne da aka yi shi tsakanin Uhud da kuma Ghazwatul Muraisi. Mushrikai ne suka yi tunanin bayan an gama yaƙin Uhud sun ɗanɗana sun ji daɗi tunda sun kashe Mutum sama da 70 ko wani abu makamancin haka. Kawai sai suka ce bari mu daɗa komawa mu ƙarasa su gaba ɗaya mu kammale mana musulmi. Yanzu ana ina bayani ne akan sababin wannan yaƙi na Hamra'ul Asad. Tunda sun je Uhud sun ga sun ɗanɗana, sun kashe mana mutane, an kashe musulmi, suna dawowa saboda makar sai suka shirya suka da tare da makamai, ai gwanda ma mu koma mu je mu ƙarasa su gaba ɗaya kawai, a daina jin duniyar musulunci ma gaba ɗaya. To wannan shine niyyar da suka yi. Ana haka suna wannan shirye-shirye, Allah ya kawo annabi labari cewa suna to fa yaƙi bai ƙare ba, an gama Uhud kuma ga mutanen nan sun yi shiri za su yi kan za su tafi Madina. Shine can ake ba mu labari sun yi nufin zuwa Madina, amma da aka gaya musu gashi gashi sai suka kaza. Isa annabi ya ce to kafin su shirin su yi kan mu bari mu neme su, dan a nuna musu cewa Uhud ɗin da aka je ba wai an samu rauni ba ne. Kuma annabi wata hikima, ka duba hikimar ne, sai ce kar ma wani ya bi mu, dan kar a ce ma na zo Madina na daɗa gayya, iya wanda suka je Uhud ɗin su za su riƙa komawa. Kai, wani abu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ra'ayi tunanin a ce ya kamata a ci an ɗan daɗa shiri, an ƙaro wasu mutane, su wajen sun yi shiri ba, sun ka ƙaro jama'a, amma da yake yana aiki ne da ikon Allah, ya ce to wanda suka je Uhud ɗin su ne za mu tafi. Da Allah ya samu labari ya ce to a shirya ta. Musulmi suka amsa masa, su watsa masa ƙasa a gwiwa ba, suka amsa suka ce mu je, amma fa da raunuka a jikinsu kamar yadda ne bayani, wani yana ɗingishi, wani ciwon gashi yaushe babu ma magana warkewa kwata-kwata, amma dai a haka da kuma tsoro. Suka ce sam'an wa ta'a, mun ji mun bi. Shi ne a lokacin Jabir ya zo ya ce shi ma da Allah yana neman alfarma a bashi dama, aka ba shi. Sai wannan mutumin Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya wannan ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya bashi kariya, ya tafi wajen Abu Sufyan ya je bashi labari. Wannan labari ne ga Abu Sufyan sai ya ƙara musu tsoro. Dama malamai suna faɗa cewa shi yaƙi akan ci nasara a kansa wani lokacin da magana ko labari za a bayar. Kamar an ji a ce, tab, ai sun yi muku mugun shiri, abu ba kyau, sai wanda ya gani. To wannan yana karya zuciyar mayaƙa, sai mutum ya ji ka anya kuwa al'amarin nan zai yi. To wannan ya taimaka ƙwarai ƙwarai da gaske. A wata riwaya ba wacce wanda Imam Ibn Kasir ya kawo ba, shi wannan mutumin ya musulunta, ba wai yana kafiri ba, amma Abu Sufyan bai san ya musulunta. Kenan ba ya je ne a matsayin kafiri ba, kuma ba ya je ne a matsayin ya munafuci annabi, amma ya je ya koye musulunci. Annabi ne ya ce da shi, tun da kai ka musulunta ba a san cewa ka musulunta, ka je ka taɓar mana da su, ka je a matsayin kamar kariya ne na baka, kai wa musulmi ba ne, a matsayin kamar na baka wata kwaba da wata kariya, ka je ka gaya Abu Sufyan ba mun yi fa babban shiri ba a kansa, ka taɓa da shi kawai. Shi Abu Sufyan ya ɗauka ɗan uwansa ne wannan mutumin Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai. Ya je kuma ya bashi labari ya ce ta ai musulmi sun fito sun bayar da sa. Ya ce kuma ni ina ba ku shawara, mugun shirin da musulmi suka yi, Kar ku tunkare su, ku haƙura da yaƙi, ku juya ku tafi Makka kawai. Da ba su sun shirye su Abu Sufyan za su ƙara da musulmi ne gaba ɗaya su tawo Madina. To kaga wannan maganar da ya yi ya taimaka wajen me? Wajen tabar da su ba su suka yaƙi ba. Tunda shi yaƙin ai ba su ake sai an yi shi ba, amma inda yadda za a kautar da shi to a kautar da annabi ya yi haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai dai suka ce a tafi a su kuma su Abu Sufyan shi da mutane suka tsorata suka ce bari su koma Makka kawai. To shi kaga kakan iya amfani da wani ya je wajen abokanan gaba ya saka tsoronka a cikin zuciyarsa, kuma in yana nufin wata tsiya ko ta ɓarna gare ka, to za ka iya amfani da wannan ka sa a tabar da shi ya manta da kai ko ya ji tsoron. Wannan duk ya halatta a babu na yaƙi, alharbu khud'a, dama yaƙi ɗan yaudara. Shine Allah ya yi bisa akwai annabiyar su jago lillahi wa rasulihi ba da masu sabu. Ibn Ishaq a riwaya sai kawo cewa hanyar suka komawa daga Hamra al-Asad su musulmi sai suka tsinci ko suka samu wannan mutum Muawiya ibn Mughira, kakan Abdul Malik ibn Marwan ta wajen mahaifiya, da Aba Isa al-Jumahi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi masa wata baiwa, ya taimake shi, ya bashi, wato ya fanshi kansa ma ba tare da ya biya kuɗi ba, cikin ribatattun yaƙi na Badar. Annabi ya ba shi dama bai biya kuɗi ba, kuɗin da ake biya na fansa kai bai yi ba, aka ba shi dama kawai sai ya je ya halarci a bai musulunta ba kuma ya ci gaba da faɗa da Allah sun kula. Sai annabi ya samu labarin rashin gaskiyar da ya shi wannan mutumin ga shi kuma da mutunci amma shi kuma na kenan. Alhamdulillah ya suka kama shi. Suna kama shi ce, ya Rasulullah, ina neman a bani dama in fashi kai. Sai manzo Allah ya ce, ina ƙarƙar ta kare. Eh, ya ce wallahi la tamusu ari baika bi Makka da ba'da. Yau ka daina komawa Makka. Kai dai babu kai babu zuwa ka shiga Makka yau. Inda ka shiga ka kar ka manta a Badar da abin da muka maka mutunci da kima. Ka lai yanzu in ƙyale ka ka koma Makka ka je ka ce kana mun dariya ka ce khada'ta Muhammadan marratayn. Ka yaudari Muhammadu sau biyu, ka gama da ni a Badar, yanzu ma na kama kuma ka daɗa yin yaudara. Manzo Allah ce na Zubair ce ga ni cikin sarari. Kai sai aiki da cika ba. Ai to ai da wahayi. Shi baya ba da wahayi ba. Wanda zai nuna muku yanzu haɗarin faɗa da Allah, haɗarin faɗa da musulunci, faɗa da addinin Allah. Yanzu da mutane suke cin bulu suke cin daɗi. Shi ya zo ya zagi Allah ba ya zagi Allah. Eh, inda da lokacin annabi yana raye, to ɗayan biyu ne. In ka fi ƙarfin musulunci to shi ne zama na in kwa dama izzar in tana hannun musulunci to dama ka zama ya gari. Amma yanzu malam yanzu nan ka buɗe wayar ka shiga intanet akwai website ɗin da shi kawai zagi musulunci kawai ake kawai. Zagi musulunci kawai abin da ake kawai musulunci ake zagi. Kuma ka san wani abin da zai baka mamaki, akwai musulmi a ciki. Wallahi ka ɗauka ko akwai musulmi irin masu ra'ayi ɗin nan na wani na daban. Saboda babu wani wanda zai kare shi. Waɗanda aka ba su kariyar musuluncin su kansu rauni ya shige su. Yanzu mutane sun fi kare dukiyarsu akan addininsu. Sun fi kare iyayensu da kadarorinsu akan addininsu. To shi ne amfanin daula islamiyya.
Idan Allah ya kafa daula ta musulunci, to ba wanda zai zo cin kashi wa addini a ƙyale shi, ba wanda zai zo ya taɓa musulunci a ƙyale shi, ba zai fara ba. Aiki da cikawa ake, shine ƙa'idar musulunci. Kwanan nan kuma yake bani labari, yake cewa a Saudiya wasu 'yan China an ɗauke su aiki a wata jiha daga cikin jihohinsu. Su arna ne, kafirai ne, 'yan China ne. Da suka je, da yake suna cin mutane, kuma 'yan China suna cin mutum, kana alaƙa da shi ka biya hankali, idan mutum in ya samu dama gasa ka zai cinye ka wallahi. Suka je suka samu wasu 'yan Pakistan musulmi, suka kama su, suka yanka, suka gasa, suka cinye su. 'Yan China, na gaya muku suna cin mutane. Ko yanzu kun ga za ku ana nuna wa a hotuna, za ku jarirai in suka mutu ba sa zuwa, ake yi a dafa su a cinye su, cinye yara na jarirai, naman ci suke. Kuma ana sayan su a hotel, akwai wanda ake zuba su a kwalba, akwai wanda faranti guda, jariri guda aka sa masa, a taɓa gaba ɗayansa kawai da kayan miyarsa a haɗe kawai, ya farke shi da cokali yana yaga yana ci. Su suna cin mutane. Suka je suka cinye mutane. Aka yi ta neman waɗannan mutanen ba a same su, musulmi ne, nema sama da ƙasa. To ka san Saudiya tunda su sun riƙe gaskiya, Allah yana taimakon su akan harkar security. Ko mota ce aka sace ta yau, kafin a yi sai an gani alƙawari. Kuma da wahala wasu je su yi wani ta'addanci a wannan ƙasar wai ba a kama su, zai yi wahala. Su kuma haka Allah ya musu, akwai security. Shi yasa za ka zo iya faɗin sai da immigration sun fi 300, wancan can, wancan ko ina ana kallon, ga kyamarori ko ina, ko banɗaki da kyamara. Ana bincike, ana bincike, wallahi sai suka samu mutane a dustbin ɗinsu. Kaga sun yi wa su kawai, sai suka manta, suka ci naman mutanen, ƙasusuwan sai suka zuba a ina? Dustbin, wajen zuba shara. To nan aka gano su, aka ce a to khalas. To mahallin shahid shi ne irin wannan abin da aka ce annabi ya ce misali waɗannan yan China nan gaba ɗaya ba wani dogon labari da wani shawara, ɗiban su aka yi gaba ɗaya, duk aka ne aka ɗuguna da su, aka sare ne su gaba ɗaya, aka kashe su. Shiru kake ji kamar an shuka dusa. Daman ka'idar su ne, in ka shiga ƙasar su ka saba musulunci, ka saba wa dokar Allah, dama akwai 'yan Najeriya da aka kama irin matsafan wasu shekaru, mai tsafi ne ya je ya kama yana taya mutane tsafi, ana kama shi, sun kuyar da shi suka yi kawai suka datse masa wuya. Su sihiri a wajen su, sun kama mai sihiri mai kulle-kulle da waye da sauransu, ai baya ci, ba sa ɗaga ƙafa, ba su yi da harkar shirka ba kwata-kwata. Malami a kama shi yana ba da magani yana wani sihiri, ai kisa suke. Mu ne nan za a su tufka tufka motoci ana layi ana zuwa, amma su ba. Wata rana mun je kuma da wani mutum irin masu tafiyan nan abin a airport, ya aka yi ashe wai shi maganin gargajiya yake kai mata. Aka je a cikin jakarsa aka tarar da wannan irin busassun kadangaru da wani kadan duniya, kadan duniya ake ce ko kadan turma ko kamar mai dan haka haka ɗin mai canjawa ko hanya to ko hanya ko kadan duniya ko katantanwa ko wace ce da wannan da fatu irin na wannan na bera da na tafiya, irin wannan tarkacen ne a gaba na aka buɗe, suka ce subhanallah, ya shahada, subhanallah. Sai wani ya fara irin ma'aikata, sai sai wani yake cewa ta wannan mutum ya shiga, in ba bayani aka samu gamsasshe ba, in ba bayani aka samu gamsasshe ba, to wannan mutum sai ya tafi lahira. Wani ya tafi da layu, shi ma a gaba na aka yi layu, shi kuma a Madina ya sauka, jakar layu, kuraye layu.
Gaba na aka kama shi wannan kam ai ba lalle ne kai labari ba. Ya shi haram ya haram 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 haram, ايش هذا تميمة هنا في المدينة تميمة haram. Kar ka ga kamun da aka yi. Irin mutanen man tafi neman kuɗi, zai je kai wa Larabawa layi da yan takardu, zai je raba musu layi. Shirka kisa suke ba su lafiya. To musulunci ya fi zaman lafiya in mutum ya irin wannan ta'addanci, kullum a kammala da shi a wuce wurin. Amma in dai za a rinka barin barna da maɓarnata suna rayuwa suna a cikin mutane, to penetrating suke, ratsa mutane suke shiga su, sai kaga sun kafa wata jama'a ta ta'addanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin tun da ya halicci Allah, ya halicci manzon Allah, ya kai Zubair je ka sare wuyansa. A wata riwaya aka ce manzon Allah ya gaya shi Abu Isa ɗin ne ya ce ai innal mu'min la yuldagu min hujr a marratayn. Ai mu'mini ba a harbansa a rami ɗaya sau biyu. Annabi ya ce mu'mini ba ai yana da basira. Shi mu'mini yadda yake, in ya je cin ya gane akwai matsala, to gobe ba zai koma. Shi ne la yuldagu mu'min min juhurin marratayn. Ba a harban mu'mini a rami guda ɗaya, ya miƙa hannunsa ba kunama ɗan ta harbe shi, in ya zare ya tafi kenan, ba zai ƙara dawowa ba dan ya sa akwai matsala. Amma ya daɗa komawa ya jefa ya hannunsa a ciki, annabi ya ce mumini ba ya sai dai ba gidaje. Ya ce to ka mana a abada, ka mana mun gani, kuma yanzu mu daɗa kama ka, mu daɗa ƙyale ka. Ya ce ku sare da kurum aka kammala shi. A wannan riwaya aka ce Asim ibn Sabit aka umarta ya sare wuyansa. To wannan yaƙi na Hamra al-Asad kenan, mutumin da aka kashe kenan shi guda ɗaya, wannan bawan Allah shi aka samu aka kama. A watan Shawwal aka yi shi, 8 ga watan Shawwal, shekara ta 32 daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan wata 32 daga hijira Annabi, ba shekara ba. Wannan yaƙi yana nuna mana wato jarumta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da haƙuri da kuma rashin miƙa wuya da wuri. Yanzu kaga lokacin da aka je yaƙin nan aka dawo na Uhud, ana cikin rauni da damuwa. Da ba dan ƙarfi da annabi yake da shi ba da jarumta ba, da ba zai ce a daɗa tattara a daɗa fita ba. Wani kwanciya zai yi ce kai abin ya fi ƙarfinsa. Annabi baya miƙa waya ne ayi mazhar min mazahir al-hazima. Duk wani abu da zai nuna rauninsa da karayarsa shi baya yi. Yana iya ƙoƙarinsa, ista'in billahi wala ta'ala. Duk abin da ya tunkara kawai yana iya ƙoƙarinsa ne taimakon Allah. Haka ne da kai ake so mu kasance muna. Kuma annabi yana da kyakkyawar siyasa, ya iya siyasar zamantakewa, shugabanci ke. Kuma wannan yana nuna mana falalar su sabon annabi sallallahu alaihi wasallam ta yadda suka kasance min ta'atin wa sabr wa tahammul wa istijaba, da'a da haƙuri da juriya da amsa abin da annabi ya faɗa da abin da Allah ya shi yasa ma Allah ya yabe su a wannan aya, lil ladina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lil ladina ahsanu alladhina istajabu lillahi war rasul alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lil ladina ahsanu minhum wattaqu ajrun 'azim. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Su ne fa munafikai suka ce da su kai, munafikai ne dan tsoratar da sahabbai, suka ce kai inna nasa qad jama'u lakum, kafirai fa waɗancan sun yi jam'i gare ku, sun yi taro, fakhshawhum, ku ji tsoron su. Fa zadahum imana, wannan maganar da aka gaya musu na a raunana sai ƙara musu imani. Wa qalu, kawai sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu kuma madalla da wakili Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Duk akan su ne wannan ayat. To sai yaƙi na ƙarshe da za mu tsaya akan sa, ba'sur raji ake ce da shi. Wannan sunan wuri ne ko sunan ruwa ne na Hudayl a binahiyatul Hijaz. To shi kuma me ya faru a nan a Raji? ثم بعث صلى الله عليه وسلم بعد أحد، شمالي bayan yaƙin Uhud ne, ba'sar Raji, وذلك في سفر من السنة الرابعة، وذلك أنه صلى الله عليه وسلم بعث إلى عضل والقارة بسؤالهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك حين قدموا عليه وذكروا أن فيهم إسلاما، وبعث ستة نفر في ستة نفر في قول ابن إسحاق، وقال البخاري في صحيحه كانوا 10، وقال أبو القاسم السهيلي وهذا هو الصحيح. وأمر عليهم مرثد ابن أبي مرثد الغنوي رضي الله عنه، ومنهم خبيب ابن عدي، فذهبوا معه. فلما كانوا بالرجيع وهو ماء لهذيل بناحية الحجاز بالهدأة غدروا بهم واستصرخوا عليهم هذيلا، فجاءوا فأحاطوا بهم فقتلوا عامتهم، واستأثر منهم خبيب بن عدي ورجل آخر وهو زيد بن الدثنة، فذهبوا بهما فباعوهما بمكة، وذلك بسبب ما كان قتل من كفار قريش في قوم بدر. فأما خبيب رضي الله عنه فمكث عندهم مسجونا، ثم أجمعوا لقتله فخرجوا به إلى التنعيم ليصلبوه، فاستأذنهم أن يصلي ركعتين فأذنوا له وصلاهما، ثم قال: والله لولا أن تقولوا أن ما بي جزع لزدت. ثم قال: لست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان لله مصرعي، وذلك في ذات الإله، وإن يشاء يبارك على أوصال الشمل الممزع. ثم وكلوا به من يحرسه، فجاء عمرو بن أمية فاحتمله بخدعة ليلا فذهب به فدفنه. سبحان الله. وأما زيد بن الدثنة رضي الله عنه جاءه صفوان ابن أمية فقتله بأبيه. وقد قال أبو سفيان: أيسرك أن محمدا عندنا تضرب عنقه وأنك في أهلك؟ فقال: والله ما يسرني أني في أهلي وأن محمدا في مكانه الذي هو فيه تصيبه شوكة تؤذيه. طيب، بعث الرجيع، mutanen da aka tura su wani ruwa, wajen wani ruwa da ake ce da shi Rajiya. To me ya faru da aka tura mutane? Annabi ne sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙin Uhud sai ya aika wasu mutane wato wannan wuri da ake ce da shi a waje, a watan Safar ne shekara ta 3. Abin da ya faru, wa zalika annahu sallallahu alaihi wasallam ba'atha ila Adal wal Qara bi su'ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zalika hina qadimu alaihi. Waɗannan mutane kabilar Adal da Alqara su ne suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna neman waɗanda za su taimaka musu, wa zakaru anna fihim islaman, saboda sun musulunta, Annabi ya ba su mutanen da za su karantar da su addini. Kun ga yaudara. Mutanen Adal da Alqarwa, Alqaratu, su ne suka zo suka yaudara Annabi, suka ce a ba su mutane sun musulunta wannan da za su karantar da su addini. Shi malam za a zo a yi ta'addanci ne daga baya. Fa ba sa sittata nafar fi qawli Ibn Ishaq. Annabi ya tura mutane shida a riwayar Ibn Ishaq. Bukhari ya ce mutum 10 ne. Abul Qasim Suhaili ya ce riwayar Bukhari ya ce mai inganci. Wa hada huwa sahih. Annabi ya ce shugaban ku shine Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi, Allah ya yarda shi. Daga cikin waɗanda aka tura akwai Khubayb ibn Adi, suka tafi tare da su. Yayin da suka zo wannan wuri mai suna Arraje, Sun zo wani wuri da ake ce da shi ar-Raji, huwa ma'ul Hudayl bi nahiyatil Hijaz. Wani ruwa ne na Hudayl a nahiyar Hijaz, da wani wuri da ake ce da shi al-Hada. Wallahi malam, sai suka yaudare su, shine ghadaru bihim, sai suka yaudare su. Sun zo daidai wannan wurin, sun san wannan ruwan na kabilar Hudayl ne, kawai su suka yi ihu, suka yi ƙara. Dama sun shirya, shine wasu tasrafu, suka yi ƙara, suka kira kabilar Hudayl, suka ce ku zo ga mutanen Muhammadu, mun kama mun samu. Fa ja'u fa ahatu bihim, suka zo suka kewaye su gaba ɗaya. An tafi da su da niyyar za su je su karanta da addini. Gashi kuma an zo musu kururuwa, shine sassarfa. Aka kewaye su suna kallo, suka yi ta harba su da kibiyoyi, sai suka kashe mafi rinjaye a cikinsu mutane goma. Majority din sai da aka ce su, aka zubar da su gawawwaki kawai a wannan wuri na Hudayl. Wastasara minhum Khubayb, amma Khubayb aka ribace shi, shi ba a kashe shi ba. Khubayb ibn Adi da wani mutum daban, shine Zaid ibn Dathina. Zaid ibn Dathina. Suka tafi da su, da Khubayb da Zaid, aka tafi da su Makka, suka kai su kasuwar bayi, suka kasa su, aka yi cinikin su, aka sai da su. To ai sun ɗan samu sauƙi sauƙi waɗancan kashe su. Da duba bayan Allah sun tafi aikin Allah, ga abin da ya same su. To wannan yana nuna kan Allah, ko da kana aikin Allah, Allah zai iya jarrabar ka. Ko da kana aikin Allah ne, Allah zai iya jarrabar ka. Za ka iya shiga cikin ibtila'i, sai ka ɗauka kamar ba a daidai kake ba. Ibtila'i kamar yadda lafiya lau kana da wani ɗora maka ciwon ciki kai ta fama, ko a ɗora maka wata masifa ko asara ko gobara. Yanzu kaga wannan a cikin da'awa suke kenan. Shi kansa mai da'awa ya shirya a hanyar da'awarsa zai iya gamuwa da matsala. Idan ya gamu da matsalar, sai ya tuna cewa waɗanda suka gabace shi su ma sun gamu da irin wannan matsaloli, fa sabaru, suka yi haƙuri, wasu tahsanu, suka yi kyautata. So ko me za mu iya gamuwa da shi a hanya na ɓacin rai, na barazanar rayuwa, na firgici, na talauci, na tsoratarwa, na ɗaurewa, na zagi, na cin mutunci, na cin amana, na yaudara, na ha'inci, na yi da kai, na waye, duk wannan abubuwan ka ɗauke su tun da hanyar Allah ka bi, ba laifi, taki ne. Taki in ka ɗauke shi za ka zuba wa abin nan shuka, zafi ne shi, hannunka zafi ne shi, amma sai a zuba mata kuma ta sai mata amfani. Allah ma da aka kama waɗannan mutane, sahabbai ne ma, sai ga su a kasuwar bayi ma. Ba abu mai ciwo kana ganin mutum ne kai cikakke, a ɗaura maka igiya a wuya kamar yadda ake ɗaura wa wuya da ake ga wuya a ƙasa. Ka san haka ake kasa mutane, kamar yadda ka san awaki. A kasa ka, wani ya zo ya saye ka, je ta dukan ka, kai ta mai da kai, kana ɗiban masa ruwa, kai masa wahala, ya kai ka gona ka yini su ci abinci, kai kuma ba a ba. Da ƙarshe a ce da kai ga kuɗi kaza, an yanka maka kuɗi kaza, in ka biya shi ne za ka dawo cikakken mutum. Kuma in ya gama amfani da kai, ya ɗauke ka, ya daɗa kai, ka je sai da kai dakon kaya. Waɗannan fasaha su ne za a je yaƙin, su je su kawo ribatattun yaƙi cikin kafirai. Yau ga shi ibtila'i Allah ya ɗora musu, yau ga shi su ne aka kai su kasuwa a Makka a sai da su. Wai me ya faru? Wai ai an duba an gani, bi sababi ma kana qatala min kufari Quraish fi qawmi Badr. Ai sun je sun kashe wasu kafirai a yaƙin Badar, sun kashe kafirai na Qurayshawa a yaƙin Badar. Dan wulakanci akan makalla.
Bai kuma a sai da su a kai su wani garin ko wata ƙasar, sai aka daina mai da su Makka, aka sai da su a Makka. Saboda waɗanda aka kashe iyayensu, suka kashe musu iyayensu, su ma su gan su daɗe musu azaba, sun san ƙarshen su zai kashe su za a yi. To malam, mutum ne fa da kake neman sa, ya kashe babanka, ya yi kaza da sauran, sai ka gan shi gashi a kasuwa an kawo shi za su yi shi. Kaga kawai an yi ne da mugunta, ƙeta da niyyar a sayar da su kuma a je a kama su a kashe su, kuma shi ne abin da ya faru. Daga nan fa suka rabu da annabi. Daga wannan labarin, daga fitar su ɗin har abada sun rabu da annabi sai lafiya. Ga su suna ji suna hannun kafirai da suna ji duniyar manzon Allah yana Madina, yau ya je kaza, an yi karatu kaza, an yi kaza. Su kuma yau ga su a hannun kafirai an sai da su. Musulunci lokacin bai da ƙarfin da zai iya zuwa ƙwace su. To dama haka suke kafirai, ɗabi'a su ne wannan. In kafiri ya samu dama a kanka, barnar da zai maka ta wuce hankali ba. Kun san yanzu har yanzu a ƙasar nan akwai musulmi, matan musulmi da 'ya'yan musulmi da suke hannun wasu kafirai a ƙasar nan, suna ta musu azaba, sun riƙe su. A nan ne wancan da Bahaushe ya fi kukan da aka yi shekarar suka gabata. Mazauna garin da suna faɗa har yanzu akwai 'ya'yansu da jikokinsu suke hannunsu, suna ce musu azaba, sun ƙi su sake su. Akwai ciwon da ya wuce wannan? Kana ji yanzu ga yadda kake kawai ka je ka gidan wani yana ta gana ka shi ba. To ana gaya mana wannan labarin idan mu san darajar waɗannan sahabban, gaskiya sun yi musulunci ne. Shi yasa zagin su ba ƙaramin bala'i ba ne da su. Su gama wannan wahala, wani kuma yanzu yana tsine musu albarka. Kai da kawai kai ba wani ba abin da ko ma ne ba ta ba da musulunci. Amma kana da bakin da za ka iya zagin su ko ka ɓata su albarka. Munanan maganganu a kansu. Allah ya raba mu tare. To, وذلك بسبب ما كان قتل من كفار قريش في غزوة. Shi dai Kubayb radiyallahu anhu kasa inda mutum Kubayb ya zauna a wajen su, suka sashi a kurkuku. Masjun daga sijin. Daga baya suka yi ijma'i, suka ce sai mun kashe shi. Thumma ajma'u li qatli. Suka yi ijma'i, suka ce sai sun kashe shi. Wa kharaju bihi ila at-Tan'im, suka ɗauke shi, shi Kubayb, zuwa at-Tan'im a Makka, can wajen Masjid Aisha. Suka tafi da shi liyuslibuhu, dan su tsire shi. Ka san tsire ya a ɗaga mutum a rataye shi, a soke shi. Kisan wulaƙanci, ba ma adda za a sa a sare shi ba, ba kibiya za a sa a harbe shi ba. Yadda ake tsire tsire haka za a yi masa, haka abin da suka ce za su yi masa. Lokacin da suka zo za su yi masa, sai ce, to ina neman da Allah ku bani dama zan yi sallah raka'a biyu. Fa adinu lahu, sai suka yi masa izini. Ya san fa tsire shi za a yi. Yanzu malam, ka dubi kanka yadda kake yanzu. Allah kiyaye mu, a ce ka faɗa hannun wani wai zai tsire ka, ko hannun wasu za su tsire ka. Ka tuna ya za a yi tsire ka, yadda za a soka maka itace a dubaranka a kashe ka. Malam, zafi da ya ba kyakkyawar mutuwa. Dan mutuwar wulaƙanci ba ta da daɗi, ba ta da daɗi. Akwai abun kuka, akwai abun tausayi. Wani in an zo ba za a kashe shi don wulaƙanci, ka san me ake masa? Wallahi fetur za a zuba masa. Duk a ƙasar nan, ƙarnan ƙasar nan sun yi wa musulmi. Sai a zo a jiƙa ka da fetur, a ɗauki a shana a ƙasta maka, kana ihu, kana gudu, duk inda ka ji wutar da tana jikinka, da itatuwa kuma hannu suna mace ka. Gashi a hoto ana nuna mana. A haka kana ihu, abin da wutar za ta cinye ka mutu. To an jiƙa ka da ruwan fetur, ya za ka yi? Ko ba a ɗaure ka ba, ya za ka yi? An jiƙa ka kyaf, an kyasta maka shi, ya za ka yi? Ka ruga da gudu, ina za ka je? Kana gudu wutar tana da ruwa, iska yana da hura ta.
Tana cin rigar ka, tana cin fatan jikinka. Wasu a haka ba aka kashe su suka mutu. Wasu a rijiya aka jefa su, rijiya. Rikice-rikicen nan da ake, rijiya. Wallahi da ranka malam, kana ji kana gani sai a zira ka rijiya. Tsundum sai a sa wani ya sha ruwa, ka sha ruwa haka mutu. Wani daure shi aka yi haka tafkin kawai sai a tsunduma ka a kogi. Kan gada sai a je kawai sai a jefa ka a kogi. An daure kafarka, an daure hannunka. Kawai sai duka ji ka cikin kogi. Kana tsunduma ruwa za ka sha kawai sai idan ka ci kawai ka mutu. Kisan wulaƙanci bai da daɗi, shi sa shari'a ya hana yin musula. Ko kafiri ne za a kashe shi, an ce wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla. Mafi sauƙi ka sa takobi ka sare mutum, shi kenan, yi ɗaya ya yi, amma kai mai azaba. Yaya kake kwatanta kanka malam aka tsunduma ka cikin ruwa dan kana daure, dan Allah ya zaka ka fada cikin ruwa kana daure a ya tashi ya sallah raka'a biyu. Ya ce wallahi laula an taqulu annama bi jaza'un lajidtu. Wallahi Khubayb ya ce wallahi da ba dan kar ku ce ina da tsoro ba, na tsorata, jaza tsorata, firgita, lazittu, wallahi da sai na ƙara. Ya ce wala su balihi na autal musliman ala ayi jambin kana lillahi masrai. Ni ban damu ba shi na autal musliman, yayin da za a kashe ni ina musulmi, ala ayi jambin kana lillahi masrai, ko ta wani ɓangare ko ta yaya kuka kada ni kuka kashe ni, tunda dai ina kan musulunci na gode wa Allah. Yace wallahi baya da dama akan wannan addini. Zalika fi zatil ilahi wa in yasha, an yi wannan ne saboda Allah, shi ne fi zatil ilahi. Idan Allah ya ga dama ya barik ala awsal shirki ban sai yan gabbaina da aka yi aka yayyanka ni ko aka kashe ni ko aka yi mun abin da aka yi mun, Allah zai musu albarka. Da yayi wannan yanzu yana sallar nan, summa wakalu bihi man yahrisu, sai suka wakilta wa zai yi gadin shi wannan kuma aka ce ku yi gadin sa dan kar ya zo yana sallah ya gudu. Yace ni ba gudu ba inda zan je ko ina, ni duk abin da Amr bin Umayyata shi ya zo ya same shi, kafiri Amr bin Umayya ya ɗauke shi bi khada'ati laylan, ya yaudare shi da daddare ya ɗauke shi. Fa zahaba bihi fa dafana. Ka san me suka masa malam? A wannan riwayar Imam Ibn Kathir ya ce wannan kafin Amr bin Umayyata shi ya zo ya yaudare shi, ya ɗauke shi cikin dare ya fita da shi. Ashe zuwa suka tona rami, rami ma suka jefa shi a cikin rami, da ransa suka buga shi. Wai kun gane abu ba? Kun ga ciwo suna shi kuma fabta Abu Safwan ibn Umayya, shi dai Zaid bin Dasina, Safwan ibn Umayyata kafirin shi ya zo ya tarar da shi a kasuwa, sai ce a ga wanda ya kashe babana na a Badar. Kawai sai ce nawa ne kudinsa? Aka ce kudinsa kaza. Kawai sai sai shi. Da ya saye shi sai da ya kai shi gida ya ce kai ka kashe mahaifina a Badar ko? Kai da Muhammadu kun je yaƙi kuka kashe mun uba, to yau ga ka a hannuna na siyo ka a kasuwa. Shi ma ya kwantar da shi yana mugun kisa na wulaƙanci, gawa kuma ya jefa da shi kuma. Haka aka yi shi. Kafin a kashe shi, Abu Sufyan ya gaya masa, ya ce masa ai sun ruka anna Muhammadan inda na tudrabu. Kai Zaidu, za ka ji daɗi a yanzu ɗin nan kamar yadda kake ciki ɗin nan, za ka ji daɗi a ce Muhammadu yana hannunmu yanzu yanzu za mu sare wuyansa, za ka ji daɗi? Wa annaka fi ahlika, kai kuma kana cikin iyalanka. Ka san me bakar magana bai gaya masa?
Muhammadun naka yanzu yana Madina cikin iyalansa, kai kuma ga kai yau za mu sare wuyanka. Kai da kace kana son sa, ka yarda da shi, kana bin sa, to shi yanzu yana gida cikin iyalansa, kai kuma ga kanan da hannun mu za mu kashe. Yanzu in an juya abun, kai yanzu yadda kake nuna kana son Muhammadu, za ka ji daɗi a ce Muhammadu yana hannunmu za mu sare wuyansa, kuma kana cikin iyalanka? Sai ce wallahi ma yasurruni anni fi ahli, ya ce wallahi ban taɓa jin daɗi wannan cikin iyali na kuma annan Muhammadu fi makani alladhi huwa fihi, a ce Muhammadu yana wajen da yake a yanzu ma tusibahu shawkatun tuzi, ko ƙaya, a ce ƙaya za ta same shi ta cutar da shi, wallahi ba na so. Ba wai magana kisa ba ma, ƙaya ma ta soke shi yana inda yake, ba na so ƙaya ta soke shi, ba na magana kashe ba. Yaushe zan so a ce ni na kuɓuta an kashe Muhammadu? Ku kashe ni shi ya tsira. Shi ma haka suka yi, suka bi aka kashe. To malam, haka aka yi ta rayuwar nan, rayuwar firgici, rayuwar tsoro, wancan nemi wannan, wannan nemi wannan, haka aka yi ta rayuwar shi da sabon nan dan su kare wannan musulunci ya zo mana. Nemar wa musulunci yanci suke yi, kuma suka sama masa yanci a wajen kafiran duniya. Ya samu yancin har ya zo mun, ni da kai yanzu muke karɓar sa a ƙarƙashin fanka da kafet. To me ya kamata mu yi waɗannan sahabbai? Mu musu addu'a, Allah ya fi musu, Allah ya sa aljanna ce mu musu, kuma sun cancanta da Allah ya ce yan aljanna gaskiya. Wanda ya irin wannan rayuwa ta birkici, ta damuwa mala, ta ɗarɗar, ya ka gani yanzu nan kai tashi hankali, ɗan tashi hankali, gari ba zaman lafiya, duk rufe kasuwar kuke. Jama'a yau ba lafiya, kowa sai rufe shagon sai gudu ya tafi gida. An tafi gida an je an buya. To su neman su ake dare da rana. Kuma annabi ya ce ku tashi ku fita ku je kaza. Allah ya ji kansu, Allah ya kai musu, Allah sa ya aljanna. Ubangiji muke roƙo ya ba mu kyakkyawan cikawa. Abin da muka faɗa ne Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya kai mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.